Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau za mu fara muku da Magajin Wilberforce littafi na biyu. A ƙarshen wancan karatun mun gama da littafi na ɗaya, a yau kuma cikin yadda Allah za mu fara da littafi na biyu. A yi saurare lafiya.
A shekarar 1841 bayan Amr, a cikin garin Kanyu, Ahmad ne ke zaune shi da kakansa Zakid Wilberforce da mahaifiyarsa Fatima Wilberforce da kuma yayarsa Hidaya Wilberforce a kewaye da teburin cin abinci suna cin abincin dare. Zakid dai mutum ne mai yawan farin gashi da manyan gabbai, kana ganinsa za ka san duk da shekaru sun ja amma yana nan da jarumtarsa. Hidaya kuwa tana kama da Ahmad sosai, sai dai cewa ita fara ce kamar mahaifiyarsu, saɓanin Ahmad wankan tarwaɗa. Hidaya ta leƙa ta tagar da ke daidai saitinta, sannan ta juyo ta dubi Ahmad tana cewa, kaga kai sauri ka cinye abincinka ka kwanta, dare ya fara yi. Kalli kwanon kowa ya gama amma ban da kai. Tun da ya fara cin abincin Ahmad yake ta cakwala nasa kuma ya ki tsayawa ya ci abincin, hasali ma da Hidaya ta yi masa magana bai ma nuna ya ji ta ba. Kawai ya ci gaba da abin da yake. Zakid ya kalli Hidaya, Hidaya ta zara ido cikin sauri tana cewa, dattijo, ba fa ni ne girkin ba kake kallo na, abincin mama ne bai daɗi ba shi sa ƙanina ya ci. Haha, Zaki da ya kyalkyala dariya yana kifta ido tare da sata kallon yar tasa Fatima ta gefen ido. A ta Fatima, kin ji dai mai ayanki suke cewa ko wai abincin ki ne bai yi daɗi ba. Fatima dai irin matan nan ne farare masu girman jiki, sau da dama Zaki yakan ce shi ta gado a girman jiki da kuma fari, domin kuwa yana ba da labari cewa matarsa wato babarta ba ta da girman jiki kuma baƙa ce wankan tarwaɗa kamar Ahmad. Fatima na da idanu dara-dara masu cike da ƙaunar 'ya'yanta guda biyu. Zakin na ƙyalƙyala dariya irin ta manyan mutane, Fatima kuwa ta ɓata rai duban 'ya'yan nata ta ce, sa'a ta bi cir ina wannan girki sannan a ce bai yi daɗi ba, ɗana Ahmad da ya min mai hana ka ci. Ahmad ya yi shiru bai ce komai ba. Wasa kawai yake da cokalinsa yana kallon ƙasa. Hidaya ta ja kujerarta kusa da shi sannan ta caka cokalinta akan naman da ke kan kwanansa, ta haɗa da wainar da ke kai, ta buɗe bakinsa ta danna masa. Cinye ka ji ƙanina. Hidaya ta shafa tambarin miyurar da ke ɗan fara a goshin Ahmad tana cewa, in dai ka cinye gobe kafin na fita zan tashi da kai sama. Ni fa ba tashi sama nake so ba, Ahmad ya furta bakinsa cike da abinci. To mai kake so? Ahmad ya ɗan ɗau lokaci ya haɗiye abincin da ke bakinsa sannan ya dube ta ya ce, ina Abba? Tambaya ce mai sauƙi amma duk ɗakin sai da ya tsit. Ahmad bai san mai yasa ba amma mahaifiyar tasa da kakansa ba sa son zancen babansa ko kaɗan. Nan take suka gyara murya suka fice daga ɗakin suka bar Ahmad shi da yayarsa Hidaya. Inda ka cinye abincinka na yi alkawari yau zan gaya maka abu ɗaya ko biyu game da babanmu, amma sai ka yi min alkawarin ba za ka ƙara yin maganarsa a gaban mama ba. Tana rufe baki, Ahmad ya yi tsalle fuska cike da murmushi ya amsa wannan alkawari. Cikin daƙiƙa kaɗan ya gama cinye abincin. Hidaya ta ja shi suka fita ta bayan gidan suka zauna a gaban wasu tagwayen bishiyu suna kallon hasken farin wata. Hidaya ta ja numfashi ta dubi Ahmad wanda ke kallon ta, ta fara da cewa, da tuni sunanka Arion, Arion Wilberforce. Ina tuno sanda Abba ya ce shine sunan da yake so a sa maka, amma mama ta ce sunan bai yi ba. Ahmad Wilberforce take so. Arion kuma? Ahmad ya karkatar da kai domin ko bai taɓa jin sunan ba, hasali ma sunan ya fi kama da na mutan da. Hidaya ta ce, i Arion, amma dai abin da nake so ka riƙe shi ne abbanmu yana son ka sama da komai a duniya, ya ma fi son ka a kaina, sannan kuma yana da rai kuma za ka gan shi in dai muna raye. Ahmad, Hidaya ta ɗan ja numfashi kamar tana kokwanton ta faɗi abin da ke ranta ko kuwa, amma dai daga ƙarshe ta yanke shawarar ta faɗa. Ahmad, ka san me ake cewa zaɓi? Ahmad ya gyaɗa kai, i shine kowa a bashi dama ya abin da yake so. Daga jin sautin Ahmad ba shi da tabbas, domin kuwa sautin ya fi kama da tambaya a maimakon amsa, amma ya ci sa'a Hidaya ta gyaɗa kai alamun amincewa da amsarsa. To, mahaifinmu zai so a ce idan ka girma ka zama jarumi ko kuma wani jagora ko kuma mai yin doka, kada ka takura wa mutane akan abin da yake ba dole ba ko kuma abin da yake ra'ayinka ne kawai. Zai so a ce ka ba su zaɓi. Ka gane me nake nufi? Ahmad ya shiru idanunsa cike da kokonto. Lallai kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa bai gane me take nufi ba.
Hidaya ta ja dogon numfashi. Ba sai ka gane yanzu ba, kawai ka riƙe kalmomin kuma ka tuno su a nan gaba ko da na mutu, ka ji ƙanina. Ahmad ya gyaɗa kai, sannan a lokaci guda fuskarsa ta canza, domin ko baya so ko kaɗan ya ji yayar tasa tana zancen mutuwarta, wanda kuma abu ne da ta saba. To idan muka dawo shekaru 13 bayan wannan tattaunawa, bayan wannan rana, Ahmad ne ke tare da Babara bayan dawowarsa daga neman Tarfal Factor. Babara ya ja dogon numfashi game da tafa hannunsa akan iska, lamarin da ya sa iskar wajen ta kaɗa tare da yin kuwa, sannan ya juyo ya dubi Ahmad wanda ke tafa a gefensa. Daga yau za ka iya kirana da suna Boka, Boka Babara. Ahmad ya haɗe fuska cikin mamaki. Boka kuma? Babara ya gyaɗa kai. Boka. Boka shine sunan da ake kiran duk wanda ya kai mukamin sarkin duba. Ahmad ya karkata kai alamun fahimta. Oho! Sannan Babara ya ci gaba da cewa, kakanka Zakid ya zo watanni kaɗan bayan ka tafi, na yi mamaki da baka tambaye shi ba. Ahmad ya cike kafa a ƙasa tare da juyowa ya fuskanci Babara. Ina sane da shi. Lallai ba wai mantawa Ahmad ya yi da Zakid ba, sai dai kawai daman bai taɓa tsammanin zai dawo ya tarar da kakan nasa a gida ba. Abu ɗaya da ya sani bayan sun yi magana da shi ta hanyar Airid a shekarun baya shine lallai Babara bai isa ya cutar da mahaifiyar tasa ba, tunda kakan nasa zai je ya same shi. Ahmad ya ɗan yi shiru, an ci gaba da tafiya, sai kwatsam ya yi zumbur kamar ya tuno da wani abu, ya juyo ya fuskanci Babara. To me yasa shi ɗan tsohon bai yi mata magani da kansa ba? Ai shi ma Wilberforce ne, kuma in dai ni ko Hidaya za mu iya, shi ma ya kamata a ce zai iya. Babara ya ɗan ja numfashi sannan ya dubi Ahmad ya ce, to kai a tunaninka waye koya min yadda za ka sarrafa idanuwanka? Ni ma ban san me yasa ya ki mata maganin ba, amma dai ya bar sako na baka, sannan kuma ya ce na tambaye ka mai kake so ka cimma a rayuwarka bayan samar wa mahaifiyarka lafiya. Ahmad ya shiru yana tunani na ɗan lokaci kafin daga bisani ya gyaɗa kai ya fara magana ƙasa-ƙasa. Daman na san ɗan tsohon nan zai ma abin da ya fi haka. Me kace? Babara bai ji abin da Ahmad ya ce ba, saboda aka ƙara tambayarsa. Ahmad ya gyaɗa kai. Ba komai. Babban abin da nake so na cimma bayan samar wa mahaifiyata lafiya shine hana cinikin bayi, kuma ina mai rantsuwa da mahaliccin ƙasa bakwai sai na hana cinikin bayi a doron ƙasa kafin na daina numfashi. Boka Babara ya ja dan numfashi sannan ya girgiza kai, ya ce ruwa baya tsami banza, jini kuma baya ƙarya. Da ba kai haka ba, da ba a ce kai jikan Wilberforce ba ne. Bari na tambaye ka, shin ka taɓa tunanin me yasa mahaifiyarka ta hana ka gaya wa mutane sunanka na Wilberforce? Ahmad ya girgiza kai. Na sha yin tunani akai, amma har yanzu ban san me yasa ba. Baba da ya yi murmushi. Ga dukkan alamu ɗan uwanka ba sa son gaya maka tarihinka, amma kada ka damu, yau zan gaya maka mai yasa akan hanyar mu kafin mu karasa wajen da zaka fara karɓar horo. Suna tafiya, Babara ya ƙara yin gyaran murya sannan ya fara ba wa Ahmad kaɗan daga cikin tsohon tarihin ƙasa bakwai. Yau muna shekarar 1854 bayan Amr. Kamar yadda ka sani, Amri kalma ce wacce ta samo asalinta daga yaren Aldurish, wadda take nufin saukar da mutane zuwa ƙasashen ƙasa daga doron ƙasa ta farko. Al'ummar ƙasa bakwai suna da ilimi akan abubuwan da suka afku a cikin wannan shekaru 1800 na bayan Amr, amma kaɗan ne daga cikinsu suke da masaniya akan al'amuran da suka afku kafin Amr. Ni Boka Babara ina daga cikin waɗanda suka san kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a wancan zamani, domin kuwa an haife ni ne a shekara 27 kafin Amr, wanda idan ka haɗa za ka ga shekaruna a yanzu sun kama shekara 1881 kenan da haihuwa. Lokacin da aka haife ni lokaci ne mafi tsanani a tarihin ɗan adam, lokaci ne na yaƙi, lokaci ne wanda ba a taɓa samun irinsa ba a tarihi. Mahaifiyata tana haifa ta aka biyo ta za a kashe ta, kuma saboda ta cece ni ta salwantar da rayuwarta ta hanyar bani dukkan ragowar shekarunta na iza. Babana dama ya daɗe da mutuwa tun a filin daga. Babu kowa, babu wanda na sani, haka na rayu saboda shekarun iza da mahaifiyata ta bar mu. Shin ka san menene ya ja wannan yaƙi? Har da girgiza kai, a'a. Boka Babara ya ci gaba da cewa doron ƙasa ta farko ya kasance ba shi da sashen ekwatora, amma a maimakonsa wani katafaren ruwa ne wanda ya raba ƙasar gida biyu. Wannan ruwa shi ake kira da ruwan Maliya. A shekarar 9541 kafin Amr, An yi wani sarki mai suna Aldaima Wilberforce, wanda aka fi sani da Wilberforce na ɗaya. Aldaima shine mutum na farko da ya taɓa mulkar dukkan doron ƙasa ta farko ɓangaren gabas da ruwan Maliya, kuma ya haɗa kan dukkan ƙabilu akan tafarki guda. Aldaima ya rayu tsawon shekaru 6,000 har zuwa shekarar 433 kafin Amr, inda bayan mutuwarsa ƙaninsa mai suna Arion Wilberforce ya haye karagar mulki, kasancewa Aldaima ba shi da ɗa. Arion Wilberforce shi ne ya zamanto Wilberforce na biyu, shi ma ba a haife shi. Ni ma ba a haife ni ba a lokacin, kuma lallai ban san haƙiƙanin takamaimai mai ya faru ba, amma na san cewa ƙabilar Ururu ita ce wacce tafi kowace girma ɓangaren yamma da ruwan Maliya, kuma sarkinsu Kuyuris Sa'ai Ururu da ɗansa Dumaƙisu Kuyuris Sa'ai su ne halitta ta farko da suka taɓa haye ruwan Maliya, suka shigo sashen gabas da ruwan Maliya a shekarar 945 kafin Am, wanda idan ka lissafa za ka ga bayan Arion ya yi shekaru sama da 3,000 kenan yana mulki. Kuma abin mamaki, shi ma Arion bai samu haihuwa ba har zuwa wannan lokaci. Na ji labari mutanen gabas da ruwan Maliya ba su karɓi Ururu ba, musamman saboda baƙaƙen idanuwansu, amma daga baya Sarki Arion ya magana aka daina ƙyamarsu. Shekaru 500 bayan Sarki Arion, bayan sarkin Ururu ya bayyana a ƙasar gabas, sai ya fara kira zuwa tafarkin rukunai biyu, wanda su ne rukunan dai da ka sani, wanda ake kira da Jinzidal da kuma Amr. A wancan lokaci ana kiransu da Amr da Jinzidal. Ban san mai ya biyo baya ba, amma dai na san Sarki Arion ya nemi Ururu da su daina wannan tafarki ko kuma su koma inda suka fito. Ururu suka yi kunnen shegu da wannan kashedi na Sarki Arion. Shekaru kaɗan bayan sun ƙi, sai Sarki Arion ya kira kwamandojinsa guda 100 da ke ban ƙasa zuwa yaƙi da Ururu, yaƙin da aka shafa shekara 300 ana yinsa, yaƙin da ya sanadiyya asara sama da rayuka miliyan 1000 a ban ƙasa. Ba zan taɓa mantawa ba, ina ɗan shekara 25 sai da ta kai duk wata ƙasa ta juye zuwa launin ja, launin jini, saboda tsabagen jini da ke kwaranya. Sarki Arion kafin fara wannan yaƙi ya bar wasiya a cikin wani sirtaccen littafi wanda aka ce ya juye zuwa takobi, sannan ya aiki ɗaya daga cikin manyan kwamandinsa da wannan littafi. Wannan yaƙi dai kamar yadda ka sani Ururu ne suka yi nasara, kuma a sakamakon haka rukunai biyu, wato Amr da Jinzidal, suka kasance. Ina tunano lokacin da Sarki Arion ya kira wani ɗalasimi wanda ya sa dukkan wani bil'adama wanda ba shi da baƙin ido bacci, wanda bayan mun tashi daga wannan bacci muka tsinci kanmu a cikin duniyoyin ƙasa guda shida. Shekaru kaɗan bayan mun zo, Sarki Ururu ya aike da runduna wadda suka zo suna binciken wannan kwamanda da Sarki Arion ya aiko. Na ji daga baya cewa suna neman wani abu ne da Arion ya bari mai suna littafin takobi, amma dai ga dukkan alamu har yanzu ba su samu wannan abu da suke nema ba, domin kuwa har yanzu akwai tsoffin ƙungiyoyi da ke neman wannan abu mai suna littafin takobi. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin duniyar ƙasa bakwai. Boka Babare da ke ƙasa da sandarsa, inda ƙoƙon ruwa ya bayyana, ya kwankwaɗi ruwan, sannan ya juyo ya dubi Ahmad wanda ke tsaye yana mamakin wannan tsohon tarihi da ya ji. Ko a mafarki bai taɓa tunanin ƙabilarsa ta Wilberforce ta kai haka tsufa ba. Sannan kuma ga zancen littafin takobi, sai a yanzu ya gane dalilin da ya sa Uzun Ururu yake matukan neman wannan littafi. Kuma Ahmad ya gano cewa in dai har da gaske littafin ya narke a cikin jininsa, to kuwa lallai ba zai taɓa ba kowa shi ba har sai ya san me a ciki. Ahmad ya tuna da zancen ɓacewar miyurarsa, wanda a yanzu har a wannan lokaci bai daina damunsa ba. Lallai kuwa iyaka littafin takobi ya janyo masa masifu da dama, kuma babu yadda za a yi rabu da shi ba tare da ya ga abin da ke ciki ba. Muryar Boka Babar ita ce ta katse masa tunaninsa, inda ya juyo ya kwashe duk labarin da ya faru a kan littafin takobi ya gaya wa Babara. Labarin da ya sa Babara ya daɗe yana tunani, wanda har suka iso inda za su fara karɓar horon bai ce komai ba. Daga bisani Babara ya juyo zuwa Ahmad da murmushi yana cewa ga dukkan alamu jininka na Wilberforce ba ƙarami ba ne, amma lokaci ne kawai zai nuna, domin kuwa ba kai kaɗai ne jinin Wilberforce ba.
Idan ba ka da wata tambaya, za mu fara bayanin horo. Ahmad ya dubi Babara fuskarsa ɗauke da murmushin fahimta yana cewa, wato idan na fuskanta a shekarun baya da ka tambaye ni sunana, dama ka riga ka sani saboda ka san yaya ta Hidaya. To amma mai yasa ka tura ni nemo Tarafal Factor? In dai burinka kawai na koyi horo ne, ai akwai hanyoyi da dama wanda zan samu horo wanda ba su kai wannan hatsari ba. Mai yasa ka tura ni nemo Tarafal Factor? Babar ya ƙara yin murmushi. Lallai kana da zurfin tunani, wannan haka yake. Akwai hanyoyi da dama wanda da na so da ban tura ka nemo Tariful Factor ba. To amma kada ka manta, na san cewa da Hidaya da mahaifiyarka Fatima da kakanka Zakir suna daga cikin wanda suka yadda Tariful Factor shine kaɗai mutumin da ya san yadda za a sarrafa littafin takobi. Na tabbata wani daga cikinsu ya taɓa yi maka zancen neman Tariful Factor. Nan take Ahmad ya tuno da abin da mahaifiyarsa ta gaya masa akan neman Tariful Factor. Komai yanzu ya fara yi wa Ahmad ma'ana. Babara ya san iyalan gidan Ahmad sosai, ya san Fatima Wilberforce tana neman Tariful Factor, kuma ya san neman da take masa yana da alaka da littafin takobi. Sannan kuma ya san Hidaya, hakan nema ya sa ya tura Ahmad nemo Tariful Factor. Babara ya daga ɗan yatsa. Amma dai duk da haka kada ka gaya wa Hidaya halin da ka shiga a yayin neman Tariful Factor. Ko ba komai kaga ai ma amfani ka samo littafin takobi. Ina roƙonka da koda na mutu kada ka gaya mata. Ahmad ya zara ido cikin mamaki, koda ka mutu? Baba ya girgiza kai. I, koda na mutu. Ba ka da labarin akwai wasu rauhanan aljanu guda 10 da suka yaudari Hidaya a shekarar 1801 bayan Amr, kuma suka sha guba suka mutu kafin ta kama su. Amma Hidaya ta kira taron aljanu ta sa aka tashe su, sannan ta ƙara kashe su ta mummunan hanya. Ka san sunan da suke gaya wa Hidaya a tsakanin aljanu? Idan Ahmad yana jin irin waɗannan maganganu a game da Hidaya, sai ya ji kamar ba yayarsa da ya sani ba. Ya yi murmushi ganin yadda fuskar Babara ta fara canzawa. Inda kana tare da ni, kada ka ji komai, ba zan gaya mata ba. Amma wani suna suka gaya mata a tsakanin aljanu? Wata dariyar mugunta ta zo gefen fuskar Ahmad. Lallai ya samo lagon Babara, tunda dai ya gano abin da yake jin tsoro. Ka ƙyale wannan suna, idan kun haɗu ta gaya ma da shi ma da sunan da suke gaya mata a doron ƙasa ta farko, duk ta gaya maka idan kun haɗu. Ahmad ya ƙyalƙyala dariya. Haka dai Babara da Ahmad suka ci gaba da tafiya sannu a hankali har zuwa faɗuwar rana. Mafi yawancin hirar tasu Babara ne ke yi wa Ahmad tambayoyi akan abubuwa da suka faru da shi a yayin neman Tariful Fact. A daidai wannan lokaci ne suka fara hangen katotan bangon ruwan nan wanda ake wa laƙabi da bangon arewa. Babara ya tsaya tare da neman waje ya zauna a ƙasan wata 'yar bishiya. Na yi wa kakanka alkawari zan koya maka yadda ake sarrafa idanuwanka ka taimaki mahaifiyarka, amma daga nan da ni da kai za mu yi hannun riga. Saboda haka har zuwa wannan lokaci Zakid ya bar min amanarka a matsayin ɗalibi da malaminsa. Zan yi zaton ka bani irin girmamawar da kake bawa Zakid a yayin da yake koyar da kai. Ahmad ya yi murmushi, dama dai shi Ahmad ba mutum ne mai raina manya ba, kuma ko da Babara bai faɗa ba, shi ba shi da niyyar raina shi. Babara ya ƙara duban Ahmad, mai ka sani game da tsarin ƙasa bakwai? Ina so ka yi min bayani dalla-dalla. Ahmad ya ɗan yi shiru yana kokwanton wace alaƙa wannan tambaya take da shi akan abin da Babara zai koya masa. Amma daga bisani ya yanke shawara ya yi wa Babara biyayya kawai domin kada ya ce ya fara raina shi daga fara horo. Ahmad ya fara bayani da cewa ƙasashe bakwai su ne kaɗai wajen da bil'adama zai iya rayuwa a ciki. Na san waɗannan ƙasashe a jere suke ɗaya a saman ɗaya daga doron ƙasa ta farko zuwa ta bakwai. Nisan da ke tsakanin wannan ƙasashe ba zai misaltu ba, kuma haka ne yasa ƙasa ɗaya ba ta taɓa iya hangen wata ƙasar. Hasali ma wata ƙasar ba za ta taɓa sanin samuwar wata ƙasar ba idan banda kasancewar bangon ruwa wanda ya haɗe dukkanin wannan ƙasashe. Shi dai wannan bangon ruwa ya sauko ne tun daga doron ƙasa ta farko har zuwa ta bakwai, kuma tun a farkon lokaci yake tsaye a yadda yake, bai daina zuba ba. Da dama daga cikin masana sun yi rubutu akan wannan ruwa da dalilin da yasa yake ta zuba amma ya ƙi ƙarewa, sannan kuma wajen da yake zubar ya ƙi cika da ruwa ya ambaliya, amma har zuwa wannan lokaci amsar da suka samo ita ce tsafi. Wato dai kowa ya yadda cewa tsafi shine ke riƙe da wannan katafaren gangan ruwa wacce ake kira da bango. Ahmad ya ja numfashi, sannan shi ma ya nemi waje ya zauna a gefen Babara kafin daga bisani ya ci gaba da bayani. A da ban san me yasa ake ce wannan ruwa bango ba, amma lokaci na farko da na fara ganin sa shine a shekarar da na zo wajenka. Bayan na tafi na haɗu da su Nostalgia.
A lokacin na ga yadda wannan gangan ruwa ya shafe ko'ina, sannan yana ambaliya a tsaye cikin ƙasaita, tamkar wani bangon duniya wanda ba zai taɓa faɗuwa ba. Nan take na gane dalilin da yasa ake ce masa bango. A sannan ne na gano cewa ashe akwai bango ɗaya a ɓangaren kudu kuma akwai ɗaya a ɓangaren arewa, waɗanda ake kira da bangon kudu da kuma bangon arewa. Waɗannan bangwaye guda biyu su ne suka datsa kowace doron ƙasa a cikin wannan ƙasashen guda bakwai zuwa gida uku: ɓarin arewa, ɓarin kudu da kuma ɓarin tsakiya wanda shi ake kira da sashen ekwatora. Kowane ɓari duniya ce mai zaman kanta wadda take ƙunshe da miliyoyin mutane. A kowane lokaci na shekara ɓarin kudu suna da sanyi sosai, a sau da dama har ƙanƙara ke zuba, amma ɓarin arewa zafi ne da su kaf shekara. Kakana Zakid ya gaya min ɓarin ekwatora su ne suke da sanyi da kuma zafi. Wani lokacin rabin shekara a yi sanyi, wani lokacin rabin shekara a yi ƙanƙara. Akwai hanyoyi biyu kacal da bil'adama ke iya yin safara daga wata doron ƙasa zuwa wata. Hanya ta farko ita ake kira da Echigan, hanya ta biyu kuma hanyar jirgin ruwa ce. Echigan kalma ce ta yaren Aldurish wadda take nufin gida, kuma haka abin yake. Echigan tsarin gidaje ne guda 14 wanda aka gina su a kowace tasha na ɗaya daga cikin doron wannan ƙasashe bakwai. Babu wanda ya san yadda aka gina su ko kuma yadda suke aiki, amma in dai ka biya kuɗin ka ka shiga ciki, to za ka bayyana inda kake so. Bayan da ka buɗe min wannan ƙofa na shiga a shekarun baya, na gano cewa Echigan tana kama da irin wannan ƙofofi na tsafi da ake yawo a ciki. Nostalgia ma ta buɗe min wata 'yan kwanakin baya. Hanya ta biyu ita ce amfani da jiragen ruwa a yi tafiya daga ƙasa zuwa ƙasa, amma duk da cewa hanyar Echigan na da matuƙar tsada, mutane sun fi amfani da ita domin sharrin 'yan fashin ruwa da kuma dodo masu cin naman mutane da kuma lokaci da ake ɗauka kafin jiragen su isa inda za su. Ahmad ya shiru yana jira Babare ya jinjina masa, domin a ganinsa babu wani abu da ya shafi fasalin ƙasa bakwai da bai zayyana ba. Amma Babara ya masa irin kallon nan mai nuna ana so ka ci gaba. Ahmad ya haɗe gida, yaya za a ce da saura? Babara ya gyaɗa kai, eh, bayanin ka yayi, to amma baka faɗa min yadda ake safara daga wani ɓarin zuwa wani ɓarin ba akan doron ƙasa ta ɗaya. Wato dai ina so na ji yadda za ka iya ketawa daga ɓarin arewa zuwa ekwatora zuwa kuma ɓarin kudu duk akan doron ƙasa ɗaya. Kai sani cewa hatta gidajen Echigan da ƙofofin da ka zayyana wanda ka ga muna buɗewa ba sa iya ɗaukan mutum daga wani sashi zuwa wani. Nan take Ahmad ya zara ido cikin mamaki, bai ma taɓa tsayawa ya yi wa kansa wannan tambaya ba. Duk a tunanin Ahmad, tafiya daga doron wata ƙasa zuwa wata shine ya fi wahala, amma tafiya daga wani sashi zuwa wani ba abu ne da zai wahala ba. Ahmad ya girgiza kai, ban sani ba gaskiya. Baba ya yi murmushi, to wannan shine dalilin da yasa na tambaye ka, ka yi min bayani akan doron ƙasa bakwai, domin na ji ko ka san irin haɗarin da zaka shiga nan ba da daɗewa ba. Hatsarin da zan shiga kuma? Ahmad ya kasa yin shiru. Baba ya kamar bai ji tambayar Ahmad ba, ya ci gaba da magana. Ketawa ta cikin bango wani babban abu ne wanda hatta manyan ma'abota ururu suke jin tsoro. Kai sani cewa bangon arewa da na kudu suna da girma sama da yadda kake tsammani, kuma a cikinsu akwai sharrika wanda kaɗan ne daga cikin bil'adama suka taɓa gani ko ji. Ina daga cikin wanda suka yarda cewa duniyar da ke cikin bango ita ce waje mafi hatsari a duniya. Da ni da kai za mu yi tafiya a cikin wannan waje kuma a cikin wannan bango. A ciki a nan zan fara koya maka yadda za ka sarrafa idanuwanka. Kai sani cewa sau ɗaya kacal na taɓa iya keta rabin wannan waje. Lallai da ni da kai duk za mu iya halaka, amma na riga na yi alƙawari wa kakanka zaki cewa zan koya maka yadda za ka sarrafa idanuwanka, kuma lallai mu ɗan ƙabilar Bayajidda ba ma saɓa alƙawari. To a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu a karatu na gaba wanda zai zo muku a gobe insha Allahu ta'ala. A madadin wanda na karanto ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, da kuma madadin wanda ya rubuta littafin, wanda dai shi ɗin ne dai, ni ɗin ne dai Abdullahi Ibrahim Muhammad. Ina muku barka da warhaka, kuma ina muku sai an jima.